'Yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun ɗauko hanyar ramuwar gayya dangane da kashe musu jagorori da ake yi a zirin Gaza. Labarin da muke samu yanzu, an kashe wani babban kwamandan sojin Isra'ila a Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce an kashe wani kwamandan da ke tuka wata tankar yaƙi a arewacin Gaza. Rahotannin da sun bayyana cewa tankar ɗin da kanar ɗin ke ciki ne ta daki wani abin fashewa lokacin da suke kai hare-harensu a Jabaliya. Shi ne dai babban jami'in sojin Isra'ila da aka kashe a yaƙin da aka yi da Hamas. A wata kuma labarin kuma, hukumar lafiyan Hamas da ke Gaza ta ce aƙalla mutum 87 ne suka mutu ko suka ɓace bayan wani hari da sojojin Isra'ila suka kai a garin Beit Lahiya a cikin dare. Waɗanda suka shaida abin da ya faru sun ce lamarin ya fi kama da girgizar ƙasa. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce Falasɗina 87 ne suka mutu a haram, kuma har yanzu ba a gama zakulo gawawwakin mutanen ba. Wannan dai shine abin da ke ci gaba da wakana a yankin Gaza a kullum tun bayan dai kashe dai Sinwar ɗin da sojojin Hamas ɗin suke yunkurin ganin sun mayar da martani mai zafi kan kashe Yahya Sinwar. Bayan babban sojan da aka kashe na Isra'ila, akwai kuma kwamanda wanda rundunar ta ba da shaidan cewa ya samu mugun rauni a jiya lokacin da suka fafari sojojin na Isra'ila, sannan kuma yana cikin wani mawuyacin hali bayan harin da aka riga aka kai musu a jiya. Shi dai wannan soja da aka kashe, menene mahimmancinsa a wajen Isra'ila, wanda kisan nasa ya yi matuƙar girgiza ƙasar Isra'ila? A cikin wani rahoto da muke ƙara samu wanda Muhammad Abdulrahman Sani Umar ya rubuta, ya ce yau da 'yan turjiya da suke yaƙin Jabaliya da ke arewacin Gaza sun samu gagarumin nasara sakamakon hallaka wani babban sojan Isra'ila mai suna Paul, wanda yake dangantuwa zuwa ga aƙidar Druze. Unguwan da Jabaliyan da tana cikin wani hali matsananci sakamakon ƙauyen da sojojin Isra'ila suka wa unguwar a ƙoƙarinsa na tada 'yan yankin gaba ɗaya ko kuma su mutu ma baki ɗaya. Duk da harin ta'addanci da Isra'ila ɗin na zubar da jini da take yi a wannan yankin, mazaunan wannan wuri sun ci alwashin ba za su taɓa tashi ba, sai dai su mutu a nan ɗin. Wani abin birgewa da ban mamaki kuma lokaci guda, duk da irin hali na galabaita da gajiyawa da suka fada a yankin, wanda ruwan sha ma yake gagare su, amma hakan bai tsayar da 'yan turjiya ba, kullum sai sun aika sojojin birai da aladu lahira. Wanda dai a ƙarshe suka yi nasarar hallaka wannan sojan wanda yake da matuƙar muhimmanci wa ƙasar Isra'ila. Wani abin kuma shine shi wannan kanar ɗin ya zo ya duba dalilin da ya sa ba a gama da 'yan Jabaliya ba baki ɗaya, a inda ya zo ya ba da wasu shawarwari da ya kamata a ɗauka da matakai wanda ya kamata a bi. Kuma sanannen abu ne idan irin wa'annan manyan za su zo guri, akan ba da sanarwa domin a ɗauki wato matakin gaggawa don ganin an ba su kariya. Amma duk da haka sai gashi 'yan cirjiya sun cimma nasarar kashe shi, dukkanin matakan da suka ɗauka na bashi kariya bai aiki ba. Lalle wannan zai nuna maka cewa turjiya a Gaza ba za ta sauya ba don sakamakon an kashe Abu Ibrahim Yahya Sinwar. Wannan ba zai taɓa karya gwiwan Falastinawa ba. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa su ya taimake su. A gefe guda kuma muna tare da jawabin ɗaya daga cikin malamai matasa da suke jawabi dangane da kashe Yahya Sinwar da kuma martani zuwa ga masu jin daɗin kashe shi. Wannan ya fito ne daga bakin ɗaya daga cikin malamai matasa da suke arewacin Najeriya.
Yahya Sinwar, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya sa ya huta. Babu shakka mun ji zafi kuma mun ji ciwo na samun labarin shahadar Yahya Sinwar, amma Allah ya fi musansa, kuma burinsa Allah ya cika masa abinda yake addu'a ne a kai cewa ya fi sanya mutuwar shahada. A hirarsa tana nan tana yawo a shafukan yada bayanai na zamani, inda yake faɗin haka da bakinsa cewa ya fi sha'awar ya yi shahada, baya sha'awar ya mutu haka akan shimfiɗarsa, ya fi sha'awar Yahudawa su kashe shi. To kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana cikin Sahihul Jami, man sa'ala Allah ash-shahadata bi haqq ballagahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Raka kuma shi gashi Allah ta'ala ya cika masa burinsa, ya yi shahada. To muna roƙon Allah ya karɓe shi cikin shahidai, da shi da sauran dukkan shahidai waɗanda suka mutu a wannan daga gabaninsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa suna aljanna.
Allah ya sada su a cikin rahamarsa, Allah ya sa bakin iya wahalar su kenan. Lalle iya wajibin da yake kanmu ‘yan uwa shine mu ci gaba da sa waɗannan mutane a cikin addu'a, domin yanayin da suke ciki lalle yanayi ne wanda wajibi ne a kanmu, mu ‘yan uwansu na musulunci, ‘yan uwansu na imani, mu ringa sa su a addu'a. A ajazun nasi man ajaza ani du'a, a ce addu'a ma ta gagara ba ma iya musu, to lalacewa ta kai lalacewa. Kuma abin takaici, wannan kadiyar ta Filistin, kullum ka shiga midiya zaka ga da yawa 'yan harɓatu mati waɗanda ba su san kan abun ba suna shiga suna maganganu na kurakurai da son zuciya, wanda in baka san kan abu ba kai shiru ya fi kai magana. Wa kan min samitin laka mu'jibun ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Sau da yawa kai shiru ya fi kai magana, musamman kan abin da baka sani ba. Wala taqabu ma laysa laka bihi ilm. Yanzu wani abin da yake ɗauka da akwai wanda na ga malami ne yana magana, duniya tana kallon sa, wai sai yake nuna wa'annan mutanen yan Filistin wa'yan neman tsokana ne. Kun san Isra'ila nan tafi ƙarfin ku, za su je su tsokane ta, billahi la ilaha illa. Kuma abin takaicin malami ne na sunna yake wannan taɓargazar. Yanzu ba Yahudan ne zaka ci an tsokane shi? Ba Yahudan ne zaka ci an tsokane shi? Kamar kai jahili ne baka karanta Alkur'ani ba. Duk abin da Allah ya faɗi akan Yahudawa yanzu kai inkari kake yi. Sun fi kowa ƙetare iyaka. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu Yahuda wal ladzina ashraku. Sifofin Yahudawa da Allah ya ta lissafowa a cikin suratu Ali Imran na ƙetare iyakansu da ta'annutunsu da ta'addancinsu, da suratul Baqara, annabawan Allah ma ba su bari ba, sun yi ta kashewa. Yanzu Yahudawan ne zaka ce wai tsokanar su aka yi? Waye ya tsokane su? Malami wai ya hau mimbari duniya tana kallon sa yana wannan shegantaka, wai yana cewa wai tsokana su kai. Kuma a cikin maganganun ma ga sunan dai maganganu mukhalafat qur'aniyya ga sunan ba iyaka. Wai akalla wai Allah ya ce in za a yi za ka yi yaƙi wai kai tanadi, wa iddu lahum masadatun min quwwa, wai in za ku yaƙi akalla wai ya zama kun mallaki makamin da bai gaza da abokan gaba ba. Wani malami ne ya taɓa faɗin wannan a tarihi? Wani malami ya taɓa faɗin wannan? Kai baka karanta yaƙin tarihin yaƙin Badar ba? Nawa ne adadin musulmi, nawa ne adadin su? Ba karanta tarihin yaƙin Uhud ba? Nawa ne adadin musulmi, nawa ne adadin kafirai? Kenan yanzu kai a wajenka wannan dugaraje annabi yayi da sahabbai kenan? Wace irin maganar banza ce? Waye ya ce wai musulmi sai sun yi tanadi daidai da na waɗanda ba musulmi ba sannan ne za su iya fito na fito da su? Waye ya taɓa faɗin haka? Baka karanta suratul Anfal ba da Allah ta'ala ce in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min allazina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Aka ce al'ana kaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi iznillah. Sannan da aka ce wa idu duk malaman tafsiri mai suka annabi shi ya fassara wannan aya da kansa ya ce ala innal quwwatar rami, shine tanadin da Allah ya ce ala innal quwwatar rami. Amma kaji shi ce yake wai ba za a yi ba sai kun tanadi irin makamin su. Kaga kenan ba za a yi ba kenan, ba za a taba yi ba. To wallahi akwai da yawa masu irin wannan fahimtar waɗanda suke ba su san kadiyar ba kuma ba su ma fahimci nususul qur'aniya a harkar jihad ko qital ba, sai su zo kawai su shiga su ringa kallon wa'annan mutanen da ake zalunta, a madadin su shagala da yi musu addu'a alal aqal, sai su riƙa kallon su a matsayin wai su suka nemi tsokana. Wai ba Yahudan ne zaka ce wai an tsokane shi, ta'addanci ne bai Yahuda zaka ce wai tsokanar sa aka yake yi. Kenan yanzu kamar me suke a fakaice? Bakin din Yahudawa suke, bakin ɗinsu suke cewa tsokano su aka yi. Abin takaicin kuma wai mutum waye mimbari zai hau yana wannan shirma. In ka ji wasu maganganun da wasu suke yi na taɓar gaza, wallahi sai ka ji kamar zuciyarka ta fashe saboda takaici. To irin waɗannan waɗanda suke magana bisa jahilci da son rai, in dai za su faɗi son rai da jahilci kan abin da ba su tsaya sun fahimce shi ba, ba za mu yi shiru kuma a ce ba za mu mai musu da martani ba.
Su haɗa mana zafi biyu, ga zafin da ake ma 'yan uwanmu muna ji muna gani ba yadda za mu yi, sai dai mu ta musu addu'a. Ga kuma wasu su kuma 'yan uwan namu a madadin addu'a ma ba za su iya ba, sai dai su fito suna sukan lamirin abu, suna ganin cewa wa'ancan ai su suka jawo kansu, don me za su yi kaza kaza. Me kuke so su yi? Su yi saranda kenan? Su sallama ɗakin Allah? Ka san ma kadiyar bai Masjidul Aqsa kuwa? Duk rigiman nan fa da ake akan Baitul Maqdis ake. Yanzu kenan su a wajen su kawai a sallama wa Yahudawa da suke faɗa, su mai da Kudus ne asima su, shikenan su mame wurin, shikenan musulman nan su kaskanta. Ko ka manta da ka'idodin mautun fi izzin khairun min hayatin fi zul? Wan ka'ida ce. Ai ƙarshen kaskanci duk duniya ba al'ummar da take rayuwa cikin kaskanci kamar al'ummar Gaza. Kuma duk masu hankali sun haɗu, masu mutunci, cewa ka mutu da izzarka da mutunci ya fi ka rayu a cikin wulakanci. Difa suke anin nafs, kare kansu suke yi, zaluntar su ake yi. In har musulmi lalacewa ta kai shi matsayin da yana kallon su a matsayin masu neman tsokana, tur da shi wallahi, tur da shi. Allah wadaran tunaninsa. Ƙasa a goba, kamar yadda Allah ya faɗi game da annabawa, fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su karaya ba, ba su raunana ba dangane da abin da ya same su a tafarkin Allah. Wa ma ba'uhu, ba su ragwance ba, wa mastakanu, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, in ji Allah. To haka su ma wa'annan, haka su ma wa'annan. Kamar nahnu qaumun idza mata fihim sayyidun kama sayyidun. Nujumus sama kullama gaba kaukabun ba da kaukabun ta'awi ilaihi kawakibu. Duk sanda aka ce ba wannan, sai wannan ya taso. Da aka ce ba Ismail Haniya rahimahullahu wa radiya anhu, sai Allah ya kawo wannan. An yi ittifaƙin shi wannan da ya mai gurbin Haniya ya fi shi, Abu Ibrahim ya fi shi duk jarunta da sadaukarwa da sadaukanta irin ta wancan, sai aka yadda wannan ya fi shi. Shi ma wannan muna fatar Allah ya kawo wanda ya fi shi. Shine fama ba'uhu. Kuma Allah ya gaya mana, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladzina khalu min qablikum masadhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Jarrabawa ba sabon abu ba ne, jarrabawa ba sabon abu ba ne. Saboda haka manzo Allah ya ce inna nasra ma'as sabr. Wannan haƙurin nasu ba zai tafi haka kawai ba. Muna da tabbacin wallahi sai Allah ya taimake su. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad wa inna jundana lahumul ghalibun wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wannan mun yi imani ba zai tashi ba, ba zai tashi ba. Jarrabawa ce, haka Allah ya ce, zalika walau sha Allahu lan tasara minhu. Da Allah ya ga dama sai ya ɗauke duk wani kafiri, ba wanda zai yi motsi ba, sai an yi wani tarzoma ba. Haka Allah ya ce, walau sha Allahu lan tasara minhu walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd wallazina qutilu fi sabilillah falan yadhilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Haka Allah ya ce. Wannan dama jarrabawa ce. Wa yattakhiza minkum shuhada. Wanda ya fahimci Qur'ani shine zai na fahimtar wannan. Amma dan sama jannati wanda bai fahimci zancen Allah ba, sai ya zo ya zauna ya ta fassara abun fassara ta san zuciya, ta ƙarya, fassara irin ta munafukai. Haka munafukai suka yi taiwa annabi da sahabbai. Ka karanta ko suratul Ahzab, ka ga irin abin da munafukai suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basir. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu, Allah ya ce, zilzalan shadida. Wa iz yaqulu al munafiqun wallazina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wa iz qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u wa yasta'zinu fariqun minhum an-nabi yaquluna inna buyutana 'awra wa ma hiya bi'awra in yuriduna illa firara.
Haka munafukai suka yi ta duk wanda ya mutu su ɗauka kawai ai garajensa ne, ai kaza ne, ai annabi kawai wani mutum ne ɗan takife, zai je kawai kai su ya baro su, zai je ya jefa su cikin masifa. Billahi lazi haka suke faɗi a kansa. To yanzu ba haka munafukai suke yi a wa'annan mutane, ai su suka nemi tsokana, in ba haka ba kun san wa'annan mutanen sun fi ƙarfin ku, me a ciki? Saboda su addini ne arha a wajen su, tun da maganar addini ne su janye. Dan yanzu ba abinda mutane suka ɗauka arha kamar dan me za ka yi rigima akan addini? Ai addini bai kai ka sa rayuwarka a tsautsayi a kansa ba. Wallahi haka munafukai suke fahimta na wannan zamani. In ka ɗauko wani abu na addini ka kafe a kai, shikenan duk wanda baka tsammani sai ya zo ya ce yana maka nasiha. In baka ji ba sunanka mai taurin kai, kai baka jin magana, kai mai kafiya ne, kai mai kafiya ne, kai mai turjiya ne, in an gaya ma baka ji. Yanzu wani abu ya taso wanda kai imani gaskiya ne, addini ne ya taso, ka za ka gani. Kawai zuwa za a ce to ka bi wani ai kai kai iya wannan ɗinka. Yanzu mu kawai da muke kishin su ma zuwa ake sai mutum ya same ka, in wani abu ya same ka ma ya ce wannan ne ya ja maka. Ba haka bane? Ai na faɗa muku bara a cikin wannan watan na samu rashin lafiya ta haɓo. Akwai wa'anda har asibiti suka je mun wa'azi, wai cewa wai wannan ka san bara Dufanul Aqsa a cikin watan Oktoba aka fara ta, ina jin 10 October aka 7 ne ko 7 October aka yi ta. To saboda maganganun da nai a ta pejin mu na Facebook ya shiga katan balili. To wannan a asibiti ma akwai wanda suka je suka same ni cewa ka cire wannan abun a ranka, dushi ya jawo maka wannan abun zai je ya illata ka a banza da wofi. Wallahi ce yake ai taurin kai bai da amfani. In an ba wa mutum shawara, in an ba wa mutum shawara, wai kai kishin yan uwanka, man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum. Haka manzo Allah ya ce duk wanda bai damu da lamarin musulmi ba baya cikin su. In dai kai musulmin gaskiya ne, wallahi ka damu da yan uwanka. Damuwa da yan uwanka imani. Mu me muke yi ne? Addu'a ne fa kawai muke musu, sai bibiya mu ji zafi in wani abu ya same shi ne fa. Wai wannan din ma wai kar kai. Wani zai ce maka ai ni duk wani feji ma da na san zai kawo min labarin su duk na rufe shi, wai kar wani wata damuwa wai ta same shi. To kai ka tuhumi imaninka, ka tuhumi imaninka. Kuma wai hadan Najeriya ne ma wai ike wannan magana. Kai da an barka da matsalar da kake ciki yanzu dai ku ga dai bala'in da ya bayyana a satin nan, abun mamaki abin da ya faru a Senate. Dan Allah tun da kake a tarihi ka taba jin ƙasar da aka yi haka? A Senate sanata ya miƙe a can ba yana bayani cewa 'yan majalisu mafi yawansu 90 ko wani abu makamanci haka cikin 100 'yan ƙwaya ne, kuma 'yan safarar ƙwaya ne. A Senate fa a Najeriya. Ya ce in sun isa kowane ɗan majalisa ya ɗau ƙur'ani in musulmi ne, in kirista ne ya ɗau Bible ya rantse baya shan ƙwaya, baya safarar ƙwaya.
Ana nan dai ana ci gaba da gwabzawa da dakarun Hezbollah da kuma dakarun sojojin na Isra'ila a yankin Beirut da ke Lebanon. Wannan dai yana ci gaba da biyo bayan dai hare-haren da Isra'ila ke kaiwa cikin Lebanon ɗin ne, yayin da Hezbollah kuma ke ƙoƙarin mayar da martani tare da rokoki masu yawa cikin ƙasar ta Isra'ila. A inda jiya sun harba rokoki masu yawan gaske a inda suka fada cikin ƙasar ta Isra'ila tare da ƙona motoci da kuma rushe wasu sassa na gine-gine. Babban dai hadafin Hezbollah shine ƙoƙarin halaka shugaban ƙasar na Isra'ila Netanyahu, wanda yana ɗaya daga cikin burkansu da suka sa a gaba, yayin da su kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗina 'yan Hamas kenan ke yankin Jabaliya ke ci gaba da ɗauki ba daɗi a wannan yankin domin ganin sun tsarkake yankin daga sojoji 'yan mamaya, wanda su kuma sojojin suna ganin kusan wannan shine ƙarshe daga cikin al'amuran da ya rage musu na gamawa da mutanen Gaza. Amma sai dai fa sun tadda 'yan turjiya sun shirya matuka, kuma suna nan suna ta ɗaukan matakan da za su ga cewa sun kori 'yan turjiya daga wannan yankin, amma dai abu ya ci tura, kuma Isra'ila tana ta hasaran sojojinta da suke wannan guri. Allah muke roƙo ya kama na ƙarshen wannan fitina.